Inda Shehu Ɗan Fodiyo ya bar musulunci, ko an matsa da shi gaba, ko sai baya ma ya ci. Ku je jihar Kogi. Jihar Kogi tana daga cikin ƙasashen da ke ƙarƙashin mulkin Ɗan Fodiyo. Yanzu da suke ta yi mutanen ainihin Auci da wasu makamantansu. Me yasa? Ba dai an karantar da su addinin musulunci ba. Christian evangelist kuma suna can suna aiki. 'Yan musha Kiristoci suna can suna ta yaɗa bishara. Har ya kai mana daga aikin da Kiristoci suke yanzu a Najeriya ta Arewa, suna tura 'yan Arewa Kiristoci waɗanda suke jin Hausa, kamar 'yan jihar Kaduna da 'yan jihar Plateau da 'yan jihar Bauchi da 'yan jihar Adamawa, ana tura su ƙasar Masar da Iraki da Kuwait su je su koyo Larabci a hannun Kiristoci Larabawa, sai su zo su shiga ƙauyuka, irin ƙauyukan da ke kewaye da ƙasashen Zaria da makamantansu, irin garuruka a ƙasashen Ikara da kewaye, garuruka da ke haka. Kirista ne, fasto ne, sai sa babbar riga da ya ciki da wando, ya yi rawani, sai ya riko carbi. Amma carbin idan kai ba natsuwa kake da ita ba, ba za ka gane carbin Kiristoci ne ba. Madadin carbinku da kuke sa ladan da liman da wace tsiya ne, su kuma cross suke sawa. Sai ya riko, in ya shiga ƙauye da Bible amma na Larabci, sai a shiga da majabaki. A ce to an saba a nemi muku wa'azi da Alƙur'ani. To Ƙur'ani gaskiya ne. Ne mutanen ƙauye. Annabi ya ce man ba da jafa wa man ittaba sayda, wanda ya zauna ƙauye zai jahilci. Ka je ka gani mamu ƙauye da sallah take shan wahala a hannun shi, balle mamu ƙauye. Shi yasa Balarabe ya zo zaki ka sai ce askaraka Allahu badiya, Allah mai da kai ƙauye. Ƙauye akwai jahilci. Wani yana na ƙauye bai san Qur'ani ba. To maka ja Bible da Larabci sai ya ce sadaqallahu azim. Wallahi ɗaya daga cikinsu da ya musulunta, muka ɗauko shi muka yi zaman hira da shi a Abuja, kasaɗin yana nan, muka yi awa 6 da shi na bidiyo. Da kanshi yake faɗa mana, ya ce a nan ƙasar Zaria akwai inda suka je, liman ne mai suna Abdullahi, suka mai da shi Kirista, ya zama Abdulmasihi. To, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Idan ku ba ku je kun yada addinin musulunci ba, su za su je su yada, daga nan fitina za ta faru. Yau wata 2 da suka wuce na je garin Gwoza. Garin Gwoza daga nan garin zai kai kama tafiyar awa 15. Dan sai ka wuni dindi kare ka shiga dare, kuma sai ka kai wajen ƙarfe 9 na dare, ka tashi tun ƙarfe 6 daga nan garin ka ce za ka je Gwoza, sai ka kai kama ƙarfe 9 ko 10 na dare. Wannan kana gudu kenan ma, ba tsayawa sallah, ba cin abinci. Can Gwoza, in ka bar Yola baka kai Maiduguri ba, tsakiya gari ne mai cike da duwatsu. Na je ne musu wa'azi na kwana 2. A lokacin nan sarkin garin muke hira da shi, yake cewa muna zuwa musuluntar da maguza, ya ce duk sanda muka je akalla mutum 100 su musulunta. Ya ce to amma matsalar muna da ƙarancin malamai. Ya ce mu kuma ba malaman ba ne, muna kuma da karanci. Ya ce kuma malaman ba sa zuwa garin. Ya ce tafiyar ƙarshe da muka yi mun musuluntar da fiye da mutum 170. Ya ce da Kiristoci suka ji labari, CAN, Christian Association of Nigeria, da suka ji labari sai suka tura evangelist guda 3,000, suka tura fastoci 3,000 su je wannan kan duwatsu su yi wa'azi. Da suka je, mutanen kan dutsen nan suka ce a mu musulmi muke jira su zo mu karɓa addinin su. Masu kuɗi, ku fitar da kuɗi a yi wa musulunci aiki. Masu mulki, ku yi amfani da mulkin ku ku yada addinin musulunci. Wallahi in ba haka ba, kuɗin za su ƙare, mulkin ya ƙare, addinin Allah kuma Allah ya kawo waɗanda za su wanzar da shi, kuma ku ba ku ci falalar ba.